Ba karatun allo muke inkari ba, bara da maula da bambaɗanci muke inkari. Mu karatun allo ya mana riga, ya mana wando, domin shi muka yi. Babana har yanzu malami ne mai almajirai wanda yake yin rubutu a allo ana yi masa darasu har yau har gobe har jibi har gata insha Allah. So duk wanda kaga yana goyon bayan a kai yaro almajirta, shi kuma bai kai ɗansa almajirta ba, munafiki ne. Ya bar ɗansa a boko da islamiyya yana goyon bayan kuma a kai 'ya'yan waɗansu gurare da zai suna maula da bambaɗanci da ainihin bara irin wadda bata inganta ba. An samu wata 'yar fim da ina ganin cikin azumin nan ko kafin cikin azumin nan da ya gabata ne ko kafin shi ta fito ana hira da ita a kafar sadarwa ta BBC tana magana akan illar barace-barace. Sai aka samu wani ɗan fim ɗan uwanta mai suna Naziru mai waƙa ya fito yana inkarin akan abin da ta faɗi gaskiya. To mu masu da'awa ne ta addinin musulunci, a ƙa'ida mu mun sani sheɗan ya faɗi magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne abin da ya faɗa, amma ku sani maƙaryaci ne. Ma'ana sheɗan ma in ya faɗi gaskiya za a ɗaukar ta aiki. Mutumin banza in ya faɗi gaskiya za a ɗaukar gaskiya a aiki da ita. Kuma ina fatan mun gane. Ita gaskiya ba wanda ya faɗe ta ake kallo ba, a'a ana kallon abin da ka faɗa ne. Saboda haka wannan fim ɗin muna goyon bayan abin da ta faɗa gaskiya ne 100%. Ita wannan barar da ake yi, na rantse da Allah na taɓa fitowa daga gidana, na ga wani yaro a kwance a gefen kwata, wallahi billahi al'azimi ina roƙon Allah ya tashe ni shaida. A kwance a gefen kwata yana bacci, kudaje suna ta bin bakin shi. Na tsaya na gama mai bidiyo da wayata, na ɗauki hoton shi har na gama bai sani ba. Na ce yanzu wannan yaron in sace shi zan iya sace shi, yayin da uwarsa suna can da ubansa suna kwance suna bacci. Yunwa ta galabaitar da shi, wala Allah ma akwai ciwo a ciki. Don girman Allah ya za a yi karatu a nan? Asalin karatun muna goyon bayan a ci gaba, idan daga zarar ran aka wayi gari aka ce an daina karatu na allo, to duniya ta fara shiga cikin fitina kenan. Ilimi shi in dai wanda ya tabbata ya inganta ne, to ya halasta a neme shi ma barantana ilimi na Qur'ani. Amma abin da muke cewa shine ayi wa abin gyara, ayi wa mutane, ayi wa abin kwaskwarima. Ku turo ƴaƴayanku suna bin masallaci, suna bin kasuwanni, suna bin tasha-tasha na mota suna bara. Wallahi abin bakin ciki, dukkan wata jami'a ka zaka shiga zaka ga almajiri yana tsaye a ƙofar jami'a yana bara, yana Allah ba da ikon cin jarabawa, da arne da musulmai yana roƙon su. Har ta kai lalacewa ta kai har ta ƙofar coci sukan je su yi bara. Don Allah, uba da ka haifi ɗa ka turo shi gurin wani, ka ce ya bashi tarbiyya, shi ya ji da nashi. ‘Ya'yan a gaban ka ma kai ka haife su, kana fama da su, balantana ka ɗauka ka kai uban wani. Alhalin wanda ka ɗauka kai wa ‘ya'yayen baka ɗauki abincin da zai ba su ka kai mai ba. Babu wani allowance ko wani salary ko dai wani school fees da kake tura masa na abin da yake karantar da ‘ya'ya. Hasali ma wani malamin su ‘ya'yan da kai da su zai rinka samun abin da zai ci, zai rinka tura su ƙodago, itace, bara, gona da wani abu makamancin haka. Eh, duk da in yayi haka ba laifi ba ne, domin duk wanda ya karantar da kai Qur'ani ya koda bawon shi ka zama ba za ka biya shi. Amma abin da muke cewa lamarin ya lalace. Yan uwa kuma daina sa siyasa a cikin komai. In gaskiya ta zo a ƙoƙari a tsage ta a faɗe ta, a daina sa siyasa da son ra'ayi da son zuciya da bambancin ra'ayi da aƙida. Gaskiyar magana, iyayenmu da kakanninmu dole suka rinka tafiya ƙasar gabas yo karatu saboda lokacin akwai ƙarancin makarantu da malamai. Amma a yanzu ban ji akwai wani gari da ba su da islamiyya ba. In kai ɗan izala ne akwai islamiyyar izala, in kai ɗan ɗariƙa ne akwai islamiyyar ɗan ɗariƙa. Ka kai ɗanka makaranta ya je ya yi karatu ya dawo ya kwana a gaban ka, shi fi kwanciyar hankali, fi kwanciyar hankali a gare shi. Don wallahi iyaye wanda kuke ɗaukar ‘ya'yanku kuna kai su inda kuka ga dama ba tare da kuna tunanin a wani hali suke ciki ba na daga lafiyarsu da gurin kwanciyar su ba da abincin da suke ci ba, wallahi sai kun yi shari'a da su a ranar gobe kiyama. Eh, wannan shine gaskiyar magana. Mu mun yi imani da cewar ba wai a makarantar allo kaɗai ake lalacewa ba, ba wai a makaranta ta bara kaɗai ake lalacewa ba, a'a ana iya lalacewa a ko'ina, ɗanka a gabanka ma zai iya lalacewa. Amma abin da muke so shine kowa ya iya bakin ƙoƙarin da zai yi gurin ba da tarbiyya da ta dace a shari'a. In an dace Allah ya tarfa wa garin ka nono, ɗan ya shiru, falillahi alhamdu. Idan kuma ɗan bai shiru ba, to ya kasance kai ka fita kin shi, ka yi iya abin da ya kamata kai. Haka ƴan uwa musulmi, maganar baran nan mu fito mu faɗa wa junanmu gaskiya. Tsakanin da Allah, addinin musulunci ba kaskantaccen addini ba ne, ba wai addinin bara da mula da bambadanci ba ne. Addinin musulunci addini ne mai ɗauke da izza. Addinin musulunci yana ɗauke da izza ne. Addinin musulunci izza gare shi, shi ilimi yu'ula yana sama ne, ba a zama a saman ilimi. Da haka bai kamata mai ilimi Ko mai neman ilimin addini ya zama kaskantacce ba, kaga jikin shi yayi datti ba, kayan shi sun yayyage ba, yana kwanciya tsutsa tana cin shi ba, wuyar rigar shi in ka ciro kana ganin kwarkwata ba. Bai kamata ba gaskiyar magana. Sai kaga mutum ƴaƴan shi suna zaune a gaban shi, suna boko, suna islamiyya, suna zuwa suna dawowa. Amma dan bai da kunya har gidan rediyo zai je yana cewa wai za a hana karatun allo. Don Allah ka kai naka? Ba karatun allo aka ce za a hana ba, barar aka ce za a hana, ka kai naka? To duk wanda ka gan shi yana accusing akan maganar nan ta almajiranta, mu ba almajiranta muke, ba karatun allo muke inkari ba, barar muke inkari. Jama'a ina fatan mun gane, duk wanda kaga bai kai ɗansa makarantar almajirai ba, kuma yana goyon bayan su yi almajiranci, wallahi azzalimi ne ko makarici ne ko munafiki ne. So yake a turo ƴaƴan mutane su rinka musu bauta a cikin gidajensu. Ba ga su nan ba muna gani, almajiran su suke za su ɗebo matan mu ruwa ba, suna matan mu wanke wanke da yayin da mu mun tura namu boko da islamiyya. Mu fito mu ga junan mu gaskiya, tunda kai ka ki kai naka, dan me za ka goyi bayan wani ya kai nashi? Mu fito mu ga junan mu gaskiya. Eh, ɗanka a gaban ka ma ya kare da shi, barantana a ce yana wani gurin. So muna roƙon Allah ya madaukakin sarki gane da mu wannan. Ni a wannan gabar iya abin da nake cewa kenan, kuma fahimta ta kenan, kuma abin da wacce FM ta gaskiya ta faɗa. Ko da shedani ya ce ita ta faɗa gaskiya za mu bi, barantana mace musulma wadda muke kyauta mata san akila ce mai hankali sai dai gazawa da kuskure da ɗan adam. Saboda haka abin da FM ta faɗa gaskiya ne. Shi kuma abin da wancan ɗan fim ɗin ya fito ya inkarinta, wallahi tallahi ƙarya yake kuma munafiki ne shi, domin shi bai ɗauki 'yan shi ya kai su makarantar allo ba, bai ɗauki 'ya'yan shi ya kai su makarantar bara ba. 'Ya'yan shi a gaban shi suke, yana sa su a manya-manyan motoci yana kai su makaranta yana ajiyewa, in lokacin ɗauko su ya je ɗauko su ya dawo da su. Shi ne gaskiyar magana, fito mu ga junan mu gaskiyar magana. Zaka abin da bai dace bai dace ba. Ka fito ka ce kana alfahari da karatun allo, waye ga ma mu ma nan muna alfahari da karatun allo. A gaban babana ne karatun allo, ni ba ni da wani malami da ya karantar da ni Qur'ani a waje, babana shi ya karantar da ni Qur'ani kuma karatun allo. Muna alfahari da karatun allo, ba ma inkarin karatun allo, ku shaida ne. To amma abin da muke inkari bara da bambadanci. In dai ka cika kai da gaske abin da kake faɗa gaskiya ne, ka ɗauko ɗanka kai shi makarantar allo, sai mu gasgata abin da ka faɗa, ita kuma sai mu ƙaryata waccan baiwar Allah. Muna roƙon Allah ya shirye da mu, ya gane da mu, daina sa siyasa da san ra'ayi da ganin wai waye faɗi magana. Allah ya gane da mu, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan shine ni akan wannan gaba abin da nake cewa kenan.